Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa da abokan arziki masu bibiya na a wannan TikTok page ɗin nawa. Ku shirya, akwai YouTube channel da mun kusa mu buɗe akan wannan koyar da ilimin da ya danganci tafin hannu da abubuwan da ya ƙunshe shi da asalin shi, tushensa, da kuma duk dai abubuwa da kuka sani daidai kuma kuke buƙatar sani a kansa. Ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu. Amma da sharaɗi, sharaɗin guda ɗaya shine sai adadin subscribers sun kai mutum 5,000 kafin mu fara. Dan yanzu haka abubuwa da yawa sun ɗan shashsha mana kai, akwai abubuwan da muke koyarwa da kuma wanda muke yi. So in subscribers su kai wannan adadin ba, a sannu a hankali za a kai sai mu fara. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma zan ba da amsa ga mutane guda biyu da suka yi tambaya, wanda tambayoyinsu ma ya fi yawa a videos ɗin da muke yawan sakawa. Akwai mai cewa, akwai wanda dai taɓa cewa wannan ƙarya ne ko camfi ne. So akwai kuma masu cewa aya ko hadisi. Muna ɗauki na farko. An ce camfi, me camfi? Camfi fa shine a ce ai misali abu dai wanda bai taɓa faruwa ba shine fa camfi. A faɗa a ce ai dodo shi yayi kaza ko a wannan camfi ne, ko kuma abin da ba zai iya yiwuwa ba. A ce ai an sami mutum mai jela, ko da ke wannan zai yiwu saboda Allah ya wannan Allah ya tsare, ko a yauwa kamar mutum a ce mutum ya mutu ya dawo. So kun ga wannan kamar camfi ne, wannan fahimta na da camfi. Wannan a ce mutum ya mutu ya dawo, kun ga wannan camfi ne, ba ma mai yadda, hankali ma ba zai yadda ba. Wannan shine camfi. Ƙarya kuma shine ka faɗa abin da babu shi. So mu kuma duk abubuwan da muke faɗa ko muke nuna kan ilimin tafin hannu, wanne ne ba iri wani da mutane kuka suna comment, eh irin nawa ne, haka nake, haka nake. So da yawa kuma wanda suke zuwa gaban mu mu duba musu ko su turo mana da hoton nasu ta WhatsApp mu duba musu, mu gaya musu, still muna faɗa musu gaskiya. So don haka kai baka da hujjan ƙaryata abu, baka da hujja, saboda in za ka ƙaryata abu sai kana da hujja, sai kana da hujja. So don haka masu cewa camfi ne kuma ku je ku san me ma'anan camfi. Na ba da amsan wannan. Sai amsa kan kuma mutane da suka yi da yawa tambaya aya ko hadisi, aya ko hadisi. Na farko dai wannan ilimin tafin hannu ba mu ce ilimin addini ba ne. Yauwa, ba mu ce shi koyi sallah ba, ba mu ce azumi, zakka, ba mu ce ilimin ibada ba ne. Ilimin tafin hannu ilimi ne daga ilimummukan duniya. So abu ne wanda yana nan tun tala-tala, ilimi ne ya samo asali tun da da da. So ba dogon lokacin da za mu tsaya mana bayani a kai. Amma wannan ilimi ne wanda ƙasashen da suka ci gaba duk suna da shi, wasu suna koyarwa a jami'o'insu, ana digiri, masters duka a kai. So kai baka da hujjan da za ka ce aya ko hadisi. Saboda akwai kwasa-kwasan da yanzu ana koyon su a jami'a wanda kuma ba sai ba kamar English, ina aya ko hadisi da ta ce sai ka dole ka iya English ko sai ka koya. Akwai kwasa-kwasai da yawa da ba buƙatar aya ko hadisi. So da haka shi ma wannan yana daga ciki, ba mu ce addini ba ne. Ko ka yadda ko ka yadda, is left for you. Na ɗaya kenan. Na biyu ko mutum zai ce ai muna faɗan abun da kamar gaibu ne. A'a, gaibu shine abun da baka isa ka sani ba. Ni a fahimta na gaibu baka isa ka sani ba, Allah ne kaɗai kawai ya san gaibu. Sai kuma ire-ire wanda a wasu ayar ya nuna kamar akwai waɗanda su ma sun sani. Amma ni na fi sanin cewa Allah kaɗai ya san gaibu. Yaushe za ka mutu da sauran ire-ire wannan abubuwan. To amma kuma a ilimin gaibun akwai wani abu da za ku fahimta guda ɗaya, shine harsashi. Akwai abin da ake cewa harsashi. Misali idan mutum ya yi accident, kai karan kanka in ka ga irin raunin da ya ji ko halin da mutum yake ciki ko mara lafiya na asibiti, za ka iya cewa kai wannan, kai da kanka za ka ce wannan mutuwa zai yi. Kai ba Allah ba ne amma zaka iya ce mai mutuwa zai yi. Direct ka ga mutum kuma ko a yanzu aka sa bindiga a kan mutum aka harba, direct za ka ce mutuwa ne ko aka harba ko baka kana gani an sa wa mutum bindiga a kai an harba, ko a fim ne za ka ce ya yi me, ya mutu. Kuma ko a fim ne aka harbi mutum a kai aka ƙara nuno shi a gaba, za ka ce mai an raina ka, ya za ayi wane ya mutu kuma ya dawo. So wannan misali ma kenan. So misali ma kenan. So don haka maganan ka ce wannan gaibu ne, ba gaibu ba ne. Ilimi ne kenan zahiri. Bari na maka misali. Akwai ilimin likitanci. Ilimin likitanci za a ce Allah ne kaɗai ya san mace me za ta haifa, ma'ana mai ciki me za ta haifa. To amma yau a zamanin yanzu a likitance za su sani cewa mace ne ko namiji, 'yan biyu ne ko 'yan ɗaya. So wannan ya matsayin ayar da ta ce Allah ne kaɗai ya sani da kuma wannan. Gashi nan likita ya ce za ta haihu lokaci kaza, sai ta haihu a wannan lokacin.
Sai ka ƙi yadda da na Allah, ka yadda da na likita? A'a, abu ne wanda ana daga ilimin Allah ne san ma ɗan adam wani abu daga iliminsa. So don haka kuma shi wannan likitan da zai ce za ta haihu lokaci kaza, ba za ka ce mai ina aya ko hadisi ba. In mace ne a cikin ko in namiji ne, ba za ka ce mai aya ko hadisi, iyakaci lokaci ya nuna. So don haka shi wannan ilimi shi ma irin haka ne. So ilimi da ke magana akan rayuwar mutum, ba muna cewa a ga zanen nan yana nufin za ka mutu ba ne, a'a, ba irin wannan ba ne. Misali, mu dai abin da muka sani, muna gani akwai heartline, akwai fate line, akwai headline, akwai lifeline. So duk wayannan layi ne a zanen hannu, a tafin hannun mutum. Haka zalika kuma abu ne wanda ya danganci rayuwar mutum. A'a, wannan alama, in ka ga alama na alama mai arziki, alama mai tunani, alama mai hangen nesa, alama mai ilimi, alama mai nutsuwa, alama mai tarbiyya. So alamomi mu muke gani mu ce alaman kaza, kamar da kai ma karan kanka za ka ga wani daga nesa ka ce, "Kai, wannan yarinyar tana da farin jini." Me yasa? Saboda wani abu da ka gani tattare da ita wannan time kuma baka taɓa ganin ta ba. Haka zalika wasu masu ilimin suna zaune suka ga mutane su ce, "Kai, yaron nan zai yi ilimi," saboda me? Yana da surutu watakila ko yana da tambaya. Za a ce ai wannan alama ce ta mai ilimi. Kamar yadda misali wasu za su ce ai idan ka ga mutum mai yawan fushi, alama ce ta mutum mai zafin nama. Idan ka ga mutum mai sauƙin kai, alama ce ta mutum mai nutsuwa. To duka irin wayannan ai alamomi ne. So don haka mu ko ka yadda ko ka yadda ko ka amince ko baka amince ba, mun koya kuma mun iya, kuma muna gaya wa mutane dangane da abin da muke da ilimi a kansa na tafin hannu. Kuma mu muka ga zanen hannu mukan fahimci wannan abu kaza ke nufi, abu kaza ke nufi. Kowa field ɗinsa gwani ne. Kamar yadda karin Hausa, karin magana ake cewa wai kowane kare a gidan shi sarki ne ko zaki ne. So da haka kowa field ɗin shi gwani ne. Wani dakta ne a chemistry, in ya faɗi wani abu mu karan kanmu sai mu ga kai ya za a yi, bara mu yadda ba. Kuma me yana da hujjarsa. Haka zalika wani a law ne, wani kowa akwai field ɗinsa kuma kowa da akwai inda Allah ya ajiye shi. So da haka in baka da ilimin abu ko baka fahimci abu ba, ka yi nazari, ka tambayi waɗanda suke kan abu. Ni musulmi ne, ka tambaye ni wai aya ko hadisi, ni ban da baran ce ma ga aya ba ga hadisi ba, saboda me? Ai ba Allah ba ne ya ce ku yi ga lada kaza. Ba magana ba ce ta ibada. Da haka ka fahimta abin da ake nema aya ko hadisi magana na ibada. So mun ga zane iri kaza muna gane alamar me wannan zai samu arziki, a wannan zai samu kuɗi, wannan zai samu kaza. Ai arziki kowa Allah ya rubuta mai arziki. Wani iri ne to mu muke magana a kai. Don mun ce a wannan to for example yanzu likita kana zuwa wajen shi ka ce mai baka da lafiya, zai ce me ke damun ka? Ina jin ciwon kai, zai ce ma akwai amai, a ba amai. To sai me kuma? Ciwon kai ne da kasala da kaza, zai ce matsala kaza ke damun ka. So duk akwai ire-ire wa'innan abubuwan. Shi sai ka ce wa likita kawo min aya ko hadisi da ta ce min ciwon kai na ko ciwon ciki na matsala ce ta kaza. Akwai sign na yunwa in kanka na ciwo, in ka gaya wa likita ya ce je ka ci abinci. Wani kuma zai ce ma gajiya ne. To kowa da irin nashi ilimin kuma kowa da inda ya kasance da iliminsa. So don haka kai on your own da fahimtanka ka tsaya iya naka fahimtan cewa gashi gashi. So kuma zan dropping number na akan wannan bidiyon da mai buƙata zai iya kira na, amma dan Allah ka zama mai hankali za ka kira ni kuma ka san lokacin da za ka kira ni. Kuma ko ka kira ka ga bana kusa ko ban ɗaga ba, ba zan bibiyi kiranka ba. In ya so ka ƙara kira na wani lokacin. So da haka muna dubawa, za ka ɗauki hoton tafin hannunka ka turo mana ta WhatsApp ɗinmu, mu gaya ma abin da Allah ya sa mu sani ko kuma abin da Allah ya fahimtar da mu akan abin da muka koya. Wannan shi ne. So wani kuma yana cewa wannan ba bidiyon Bashir a Zaria ba ne. Eh, shi ne, ai malamina ne, na yi koyo daga gare shi, duk da dai ba wai gaba da gaba muke tare da shi ba. Bugu da ƙari kuma na tafi wajen su Dr. Sadan India, akwai wanda suna koya daga gare su da dama, wasu a India, wasu a ƙasashen waje dai haka yawanci. Malamina a nan Najeriya da gaskiya Dr. Bashir ne. So kuma wanda ƙasashen waje kuma suna nan da yawa da kuma har yanzu muna tare muna bibiya. So don haka ni fahimta na kenan akan wannan al'amari kuma iya ganewa na kenan. Amma aya ko hadisi ban ce ibada ba ne, ban ce addini ba ne. Yauwa ka fahimta akwai ilimukan da ba ibada ba ne, ba addini ba ne, kuma musulman mu suna koya saboda matsala ko maslaha na rayuwa. Wassalamu alaikum.